Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 34. Bayan ya gama komai ya kwanta ya kunna rikodin ɗin hirarsa da ita, yana ta murmushi, musamman da ya tuna yadda take yin abin bilhaƙi, ba da shaƙiyanci irin yadda ta saba ba. Wani furucin ta ya tuna wanda take cewa a ranar da na yi maka jam'u, na ce maka mai martaba, ba da tsokana ko nuna matarka iyakarta ba, to ka saka a ranka na yi nutso a cikin kogin son ka ne. Ba sai ka jira na furta ina son ka ba. Murmushinsa ya ƙara faɗaɗa, ya ce ina son matata Sayyada. Ya nemo wata lamba ya kira, suka gaisa. Ya ce DSP, akwai wani yaro da nake son ya kwana a hannunku yau. Gobe ina da mitin da shi, zan turo maka adres ɗinsa yanzu don Allah. Daga can ɓangaren aka ce ka kaddara kamar an gama inda yana cikin Najeriya. Ya ce godiya nake yallaɓai. Ya tura masa adres ɗin. Har ya fara bacci ya kira shi ya faɗa masa ya shiga hannu. Sannan ya kunna data akwai saƙo. Ya kunna data sai ko ya ci karo da bidiyo. Sadam ne zaune da kwalbar giya yana ta maye da surutai marasa kan gado. A haka suka tarar da shi suka ɗauke shi. Ismail ya rintse ido. Bai taɓa jin tsanar wani a duniya kamar yadda ya tsani Sadam ba. Kishi yake da shi sosai mai tsanani. Ya tura sai ya da bidiyon tare da gajeren rubutu ya ce yanzu wannan ne yasa kika ƙi sona ko? Sai da asuba na ga saƙon domin da wuri na yi bacci. Na cika da mamakin inda ya samu bidiyon, amma ban yi mamakin ganin Sadam cikin maye ba. Saboda dama a yadda ya tare mu ni da mama, na yi zargin ya fara zuƙe-zuƙe. Ƙarfe 10 da mintuna ya zo gidan. Na faɗa mama dama ya ce zai zo mu je wani waje, ta ce to a dawo lafiya. Ya ce sai da Dauda zai zauna a gida ba daɗewa za mu ba. Na ce au, wai ba gida za mu koma ba? Ya ce ban sani ba. Na ce a huce ranka ya daɗe. Na koma na lallaɓa Abi ya zauna. Sai kuma na shiga tunanin ko kewa ta yi, yake son mu je a ɓarje amarci shi ya sa. Wani zumuɗi ya kama ni, domin nima na yi kewa tashi ba ɗan kaɗan ba, kuma na riga na samu tsarki. Shiru a motar bai kula ni ba. Na gyara zama na ce Sultan. Ya ce waye kuma Sultan? Na ce sabon sunanka ne. Ai na faɗa maka ba zan ba abin da matarka ta ƙirƙira ba, sai dai ni ma na samu nawa daban. Ya ce in dai ba za ki ce mai martaba ba to ki bashi. Ni shi nake so. Da yake zaman lafiya nake nema sai na ce to an gama ranka ya daɗe. Ya wani taɓe baki ya ce kirarin ya fi daɗi a bakin matata. Ban ce komai ba, amma a raina na sa wallahi sai ya biya bashin wannan basar da ni ɗin da yake. Bari dai komai ya wuce na koma, zai gane ni ma da tawa sarauta. Ganin mun ɗauki wata hanyar ba gidanmu bai sa na tambaye shi ina za mu je. Ya ce kin nuna min wannan tantirin tsohon miji naki shine yake bibiya ki. To ba zan juri haka ba. Shine nake so hukuma ta yi muku tsakani, dan da dai ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba ko? Duk da zan so haka, amma sai da na ji gabana ya faɗi. Na ce haka ne. Ya ce idan akwai wani abu da ya kamata na sani ki sanar da ni. Na ce eh, sai dai magana kuɗin haya. Ya kalle ni da mamaki ya ce kamar ya kuɗin haya? Wane ne yake wani haya? Na ce dama shi ya ce ya bar min gidanmu da muka zauna a ciki, shi ne yake turo min kuɗin haya. Ya ce ina takardun gida? Na ce bai bani ba, suna wajen shi. Ya ce bayan aurenmu ya turo miki? Na ce eh, ana gobe zai kira ni ɗin nan ya turo min 300. Ya yi min wata kafura harara ya ce na gode Sayyada. Na ce don Allah ka yi haƙuri. Ai dama ina da niyyar maida masa. To bani da namba account ɗinsa ne. Ya ja dogon tsaki. Ya isa haka. Ki rufe min mara kunyan bakin kin nan. 300 banza? Wannan ya nuna min har yanzu baki gama karɓata ba. Kuma lokaci yayi da zan kama kaina dan na yi iyayi na. Dama tun da ba kya so na tun farko na san ba lalle ne ki min adalci ba. Jikina ya sanyi, na fara hawaye. Ya zaro tishu a gaban mota ya jefa min. Kafin ya ce ni ba kuka na ce ki min ba. Ban da rashin adalci sai ya da idan kina buƙatar kuɗi me yasa ba za ki tambaye ni ba? Kuma batun ya baki gida ƙarya yake yi. Idan da niyyar ya bar miki, ai da zai baki takardun gidan a hannunki. Kuma ke za ki ci gaba da karɓar kuɗin hayarki. Ba dole sai kun ci gaba da connecting da shi ba. Da haka ya zanya da kyautatawa ce ta sa ya baki. Kuma ba zan yi fushi ba. Tunda ai ba laifi ba ne dan miji ya ba matarsa kyautar gida lokacin da suke tare. To amma shi nashi akwai manufa. Ya ƙarasa da ƙarfi har yana buga stiyarin motar. Do na firgice, na ce ni dai ka yi haƙuri. Ya ce ba zan yi ba, na ƙi haƙurin, kuma wallahi sai da sai kin sha wuya kafin ki samu kaina. Murmushi ya ƙwace min, na guntse bakina bai gani ba, saboda tuna yadda daga gwada shi na ƙuntata matarsa ya gigice, ballantana yanzu da nake shirin ɗana masa babban bom, wanda zai rikita masa lissafi. Amma ban sani ba ko dai zai jure da gasken. Muka yi shiru har muka ƙarasa bai sake magana ba. Kuɗi sun yi a rayuwa, har mamaki na yadda ake ta girmama shi kamar mai martaban gaske. Aka ba mu wajen zama, Ya kalle ni ya ce, saura a fito da shi ki dinga kallon shi. Laifuffukan ki yawa ne da su a wajena, don haka ki bi ni a hankali. Ba ni wayarki. Na miƙa masa bayan na buɗe, ya fara danne dannen shi. Na ce, ni ma ai sai ka bani taka. Ya harare ni, bai bani ba dai. Muna nan zaune aka kawo Sadam. To ido ba a yi masa shamaki, don haka dole sai da na kalle shi. A kallon kuma na ga yadda ya rame. Ko riga babu a jikinsa, amma babu alamar an dake shi. Ya zauna yana ɓata rai, na kau da kai daga kallon shi. Ɗan sandan ya ce da Ismail, Alhaji gashi nan, menene a tsakaninku? Ismail ya ce, yallaɓai tambayar shi za ku yi. A tsanake nake son na sani menene yake bibiyar matata, dan ya kasance tsohon mijinta. Sun rabu babu ko ɗan tsako a tsakaninsu. Yanzu ta yi aure, akan me zai ci gaba da bibiyarta har yana tura mata kuɗi kamar wata almajira? Gashi nan dai ya yi muku bayani da bakinsa. Sadam ya shiru yana ta ɓata rai. Ɗan sanda ya tallake yarsa. Kai mana bayani, me yasa kake bibiyar mata aure? Buɗar bakin Sadam sai cewa ya so ne. Kai kafiri ne da baka san hukuncin son matar aure ba? Ko baka san laifi ba ne a doka? Ya tambaye shi a tsawace. Babu alama damuwa a tare da shi Sadam ya ce, ai matata ce. Ko ya san sai ya data wace. Kawai don mun ɗan samu hargitsi sila na ya aure, shine har ya je ya aure ta. Da haka ya sake ta kawai shine mafitarsa. Tas! Aka wanke shi da mari. Gabana sai faɗuwa yake. Ismail ya tashi a fusace ce, ku yi duk abin da ya dace, ku daina dukan shi. Zai bar wajen, ɗan sanda ya dakata da shi yana faɗin, ka yi haƙuri Alhaji, dama don ka hana a dake shi ne. Da ya yi laushi tun jiya da yau bai samu damar faɗin haka ba. Na kalli yadda yake kallon shi yana huci, shi kuma Sadam ƙasa yake kallo, fuskar shi babu alamun nadama ko kaɗan. Ɗan sanda ya ce, ka ba mu dama mu kwana 3 tare da shi a nan. Idan ya yi laushi ya dawo nutsuwarsa sai ka dawo a yi sasancin. Ismail ya ce, a'a, a yi masa wonin kawai. Sadam ya ce, kar a ƙyale ni, ka saka su su kashe ni. Menene amfanin rayuwata dama, in dai ba zan zauna tare da Sayyada ba? Na riga na sha gabanka. Takamarka da kuɗinka na banza ne, tunda ba su baka budurcinta da soyayyarta ba. Ko yanzu aka buɗe zuciyarta soyayya ta kaɗai za a tara a ciki. Tana zaune ne da kai saboda na ƙi ta, ba don tana son ka ba. Kuma yanzu ma ai kai rago ne ba jarumi ba. Da sai ka bani dama mu fafata a shiga takara a ga wanda zai yi nasara ni da kai. Shashashan banza. Har ka mutu ba za ka ji daɗin Sayyada ba kamar yadda ni na ji. Ni dai daga nan na tashi na fice da sauri ina kuka, ganin yadda Ismail yake wata irin tsima jikinsa na karkarwa. Ɗan sandan ya kai masa wani naushi a baki, nan take bakin ya fashe. Ismail ya ce, ku kulle shi, idan ya gaji da zaman sai ku faɗa min a yi maganar. Ku ce ya ba da akan namba shi. Sadam ya ce, ba zan bayar ba, ita ta ce maka bata buƙatar kuɗin ne? Tun kafin ka santa nake bata tana karɓa, kai baka isa ka hana ni ba. Ismail ya jinjina kai ya fita daga wajen ransa a matuƙar ɓace. Yana tsaye a jikin motar ina kuka ya zo ya buɗe ya shiga, ni ma na shiga, sai huci yake. Ban taɓa ganin sha irin wannan ɓacin ran ba. Hannunsa na karkarwa ya fara tuƙa mota, gashi ban iya mota ba ballantana na karɓa na ja. Tsoro dai ya kama ni. Na ce, ko za ka bari sai ka dawo cikin nutsuwarka sai mu tafi. Ya yi min wani mugun kallo mai cike da gargaɗi. Na ce, don Allah ka yi haƙuri. Bai kula ni ba har muka ƙarasa gida. Ya ajiye na har ƙofar gida, ya bani wayata. Na zauna na ƙi fita ina ta kallon shi. Na ce, ka yi haƙuri, na fi ka shiga damuwa. Ai dole ki bani haƙuri, tunda kina jin wani ɗan iska yana min gorin budurcinki da kuma nuna ya fi ni saduwa da ke. Da matata ce ta miki wannan gorin sai kin yi mata rashin kunya. Na ce, to ya zan yi? Ai ba da son raina ba. Idan ban baka haƙuri ba me zan yi maka? Ya ja tsaki ce, fice min da Allah. Na fita da sauri, sai dai zuciyata ta karye. Kafin na shiga gidan kuka ya ƙwace min. Mama ta taso da sauri. Subhanallahi, sai da me ya faru? Ke da wa? Na ƙara ƙaimin kukan na na dinga yi. Ta kunce goyon bayana ta saka shi a kafaɗa. Ta ce, tambaya ki nake, me ya miki? Cikin kuka na ce, Sadam ne. Mama zai kashe min aure. Wallahi idan auren na ya mutu na haƙura da aure har abada. Na sake rushiya da kuka na ɗaki a guje. Mama ta rabu da ni. Sai da na gama kukan sanan ta ritsa da tambayar me ya haɗa mu da Sadam ɗin. Na kwashe komai na faɗa mata. Sai ko ta hau salati. Kafin ta rufe ta faɗa tana faɗin nima da na munafuncin da kwaɗayi da son zuciya. Banda haka akan me zan yadda ya bani gida har da karɓan kuɗin haya, kuma duk ban faɗa kowa ba. Cikin kuka na ce, mama a lokacin ina buƙatar kuɗin. Ina gidan baban yaron nan babu abinci mai kyau, ba ni da lafiya ma, kuma ya kiya kai na asibiti shine na taɓa kuɗin. Mama ta fusata. Kin faɗa mana baki da lafiya? Ko kin roƙe mu kuɗi ba mu baki iya ƙarfinmu ba? Na ce a lokacin baba yana kan ganiyar fushi da ni.
Idan na cika kawo matsala zai ce fitina nake bullo da ita, kuma zai ce ban yi masa biyayya ba, ban karɓi auren ba, shi yasa na bar matsala a cikina. Ta ce duk da haka, aikin san ni zan fahimce ki, kuma wanda ya baki a karo na bifa, wace matsuwa ce ta sa kika karɓa? Na ce wannan na yi laifi, kuma dan muna tare ne a lokacin shi yasa na karɓa, tunda ai bai fi kyauta ba. Shi kuma na ukun nan fa, da me mijinki ya rage ki? Ko kuma har yanzu kuna tare da shi kuna soyayya? Na girgiza kai da sauri. Wallahi bai rage ni da komai ba, kuma bai yi shawara da ni ba, kawai kuɗin na gani. Ku yafe min, tabbas ni ce na janyo Sadam rayuwata. Gashi bakin ciki sai yana ta bibiyata. Ku saka baki ka aure na ya mutu, ya fusata sosai. Mama ta ce, ke kika ja komai. Kai, sanin Sadam ɗin nan bai mana rana ba. Ta tashi ta bar ɗakin. Na yi jigum, abin duniya duk ya ishe ni. Wajen azahar na kira shi bai ɗauka ba. Na tura masa da saƙon ban haƙuri da jam'un da yake ƙauna. Bayan la'asar ma na kira shi, na ma bai ɗauka ba. Do na shiga damuwa, na dinga binsa da message amma shiru. Da baba ya dama mata sanar da shi halin da ake ciki, sai ya shiru ya ƙi cewa komai saboda takaici. Ba tun yau ba na gama yarda da cewar duniya za a daɗe ba a samu maƙiyin Sadam kamar baba ba. Wasa-wasa sai da aka yi kwana 5 cif mai martaba bai zo ba, kuma baya ɗaukar wayata. Tun ina yi masa saƙon har na gaji na rabu da shi, da ni ma na yi fushi. Na fara tunanin ba so na yake yi ba. Idan har kishi ne ya ci a ce ya sako ya yafe min, tunda ba ni ne masa gorin ba. A rana ta shida sai gashi ya zo gidanmu ba zato ba tsammani. Farin ciki ya kama ni, amma na biris ban nuna ba, saboda ya bani haushi. Sai gashi bai ma neme ni ba, da baba kawai ya magana ya tafiyarsa. Hakan ko ya ƙara ɓata min rai. Gashi dai yadda na so na cire shi daga raina ya daina bani haushi na kasa. Bayan ya tafi baba yake faɗa min gobe na shirya za mu je inda Sadam yake. Iyayen shi ma za su je a yi zama na ƙarshe. Na ce to, a raina ina fatan Allah ya sa ƙarshen wahala ta kenan. Don wallahi ni ake wahalarwa a wannan lamarin. Na matsi na ganna a ɗakina. Washe gari muka shirya, Ismail ya zo ya ɗauke mu ni da baba. Ina gidan gaba, baba yana baya. Da na gaishe shi ya amsa a daƙile. Har muka je ba mu sake magana ba. A can muka tare da mahaifin Sadam yana jiran mu. Aka ba mu wajen zama, aka fito da Sadam. Yana kallon shi na san ya sha wuya, dan ga duka nan a jikinsa ɓaro-ɓaro. Du ya yi zuru-zuru, don kwanakin da ya bai shaye-shaye ba, du ya rasa nutsuwarsa. Kuma wannan karan da alama ya yi laushi, sai dai yana ta ɓata rai. Baban shi yana ganin shi ya fara salati, ya ce Sadam, yanzu rayuwar da ka zaɓa kanka kenan? Kai fa musulmi ne, ka san ƙadara in dai imaninka ya cika. Kana da hankali ko za ka riƙa bibiyan matar wani? Sai ya fara hawaye, ya riƙa sharewa da sauri, da alama dai bai so ya yi kukan ba, fin ƙarfinsa hawayen yi. Ya ce ka yi haƙuri Abba, su ma su yi haƙuri, na bar ta insha Allah. Ismail ya ce a'a ban yarda ba, ƙarya yake, wannan yaron tantiri ne. A dai yi magana da zan tabbatar ya bar matata har abada, saboda wallahi ya ƙara yunƙurin shiga gonata sai na bashi mamaki. Baban shi ya ce ka yi haƙuri Alhaji, shi wannan yaron ba lallai yana cikin hayyacinsa ba, ya shiga matsala ne, ya yi aure, matar tashi ashe karuwa ce, kuma iyayen bogi ta nuna aka ɗaura auren. Rana ɗaya ta bugar da shi da kayan maye ta kwashe duka kuɗin akaunt ɗin shi. Yanzu kes ma yana kotu, don gidan da yake ciki ma ta siyar da shi, sannan ta zubar da ciki, sannan ta zubar da ciki ta saka ɗan tayan a kwali ta ajiye masa. Ya shiga tashin hankali sosai, shi ne ya kasa tawakkali ya fara shaye-shayen nan. Kuma shi a kullum cewa yake alhakin sayyada ne. Shi ne a haukarsa yake son wai ta kashe aurenta ya aure ta. So ne ya ja hakan wallahi. Yanzu gidan da ya ce ya bar mata shi kaɗai ne ya rage masa, amma ya ce shi ya riga ya bar mata. Kuɗin hayan 600 ne, don ba shi da kuɗi ne ma ya ɗauki 300 ya bata 300. Saboda na rufe bashi kuɗi da dakatar da shi daga duk wani kasuwanci na, saboda yanayin maye da yake ciki. Mun san ya yi kuskure, amma ina mai baku haƙuri a madadinsa. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ni daga nan ma gidan gyaran hali zan kai shi, a raba shi da wannan shaye-shayen. Baba ya ce to shikenan, Allah ya rufa asiri. Amma lallai lallai a sake gargaɗin shi. Babu shi babu yarinyar nan. Kuma batun gida ta yafe, ya riƙe abin shi. Allah ya ba da ladan niyya. Baba ya kalli Ismail ya ce ka yi haƙuri shikenan a bar batun. Ya ce to ya ba da account a mayar masa da kuɗinsa. Baban Sadam ya ce ai ya riga ya bata. Babu damuwa a bar shi kawai. Allah ya saka masa albarka. Ismail ya ce babu wata albarka, kuma ai ba rasa ta ba, don haka ku bani account kawai. Baban ya bashi nashi, ya karɓo ya sai ya mayar masa da kuɗinsa. Aka ce Sadam ya bashi haƙuri. Sadam ya ce ka yi haƙuri, insha Allah ba zai sake faruwa ba.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Ba tare da ya kalli inda Sayyada take ba ya ce, ke ma ki yi haƙuri ki yafe min. Duk cutarwar da na miki daga haɗuwar mutum farko har zuwa yanzu, na yaudare ki, na sa kika bijirewa iyayenki, sannan ni nake korar duk wanda ya fito neman aurenki da labarin abin da kika yi min kafin rabuwar mu. Ni dai na yafe miki komai. Na ji wani dum. Na cika da mamakin wai dama shine yake koran manema na? Hawaye ya kawo ido na kawai. Yadda na daɗe da zargin Anisa a raina ne ya faɗo min a rai. Ashe na cutar da ita. Ashe masoyiya ta ce ita. Ƙoƙari take na samu na yi aure. Amma shi ne har ta haɗa da mijin nuna sa a irin Ismail ban daina fushi da ita ba. Bisa zargin a baya ta cutar da ni. Ashe duk Sadam ne. Kai, Sadam ya daɗe yana gana min azaba da sunan soyayya. Na ce na yafe maka har zuciyata. Na kalli Ismail na gaya min wani kallo mai kama da harara. Sannan aka yi nasiha aka ce a yafi juna. Kowa ya yafe, taron ya watse, kowa ya kama gabansa. Da muka dawo gida, baba ya fita daga mota. Ni na ƙi fita ina jira mu tattauna. Ya ce me kike jira? Na ce ka ƙara haƙuri. Ya ce ai na yi. Na ce to yaushe zan koma? Zaman wankan ya isa haka. Ya ce lokacin da kike so. Na ce wai kenan har yanzu fushi kake da ni? Ka yarda ina da laifi? Ya ce ba fushi ba ne, kishi ne. Kishinki ne kamar ya fasa zuciyata. Wannan yaron ya cuce ni fa. Ba zan manta da wannan gorin da ya mun ba. Na ce don Allah ka yi haƙuri, kuma na maka alƙawarin zan manta da kai wannan gorin a ranar da na dawo. Kai da kake da ni har abada? Ka san tsawon lokacin da za mu shafe tare kafin mutuwar ɗayanmu? Don Allah ka manta. Ya sauke numfashi ya ce to gobe zan zo mu tafi ko? Na ce to ka zo da yamma saboda akwai abubuwan da zan yi. Ya ce to Allah ya kai mu. Na fita ya ja motar ya tafi. An jima kaɗan na ga Alat ya turo min da 300,000. Na tafi gidan Anisa, na dinga ba ta haƙuri har da kukana. Na faɗa mata zargin da na yi mata, ta ce ta yafe min kuma ta min uzuri. Na ciro kuɗi ta raka na kasuwa muka yi siyayya. Muka wuni muna yin aikin kayan fulawa wanda zan yi tsaraba koma a ɗakina.
To ai dama an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Lallai sai da Allah ya taimake ki. Wai sai ka ji wasu suna idan kin rabu da miji ba za ki taɓa samun kamarsa ba. Idan kin rabu da miji ai shi kenan ke da samun irinsa. Wa ya gaya muku? An gwada ne an gani? Yanzu dubu dai Sayyada. Tana tunanin cewa Sadam shine autan maza. Tana tunanin cewa daga Sadam shi kenan babu sauran wani namiji da za ta iya zama da shi ta yi farin ciki. Kuma a ƙarshe ga wanda Allah ya bata, wanda ya fi Sadam ɗin nutsuwa da hankali da sanin ya kamata da komai ma. Saboda haka shi Allah kyautata mai zato ake, sai ya baka kyakkyawan sakamako. Amma ku ga mace ta dage a waje ana ta'azabtar da ita, ana cin mutuncinta, ana mata wulaƙanci. Wai sai ta maƙale, ita soyayya, ita ai ba za ta samu kamar shi ba. A ƙarshe shi kuma bai damu da halin da za ta shiga ba. Ƙarshe ya je ya saka mata wata cuta ta zuciya ko ta wani ɓangare ko emotional wani abu dai a kashe mata rayuwa tana tsaye da rai. To dai shi Allah in ka yarda da shi kuma ka yarda shi ɗin mai yi ne kuma ka kai masa kukanka, wallahi sai Allah ya share ma hawayenka. Saboda haka an ce rashin tsagawa, rashin ganin jini. To Allah dai ya datar da mu da alkhairai. Labari dai yana ta gangarowa, kowa yana ɗiban sakamakonsa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode da jimirin saurare.